Kuma tana ƙarƙashin jagorancin amininka, masoyinka, abokinka, Alhaji Muhammad Zubairu. Kamar yadda hake da labari, wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take da cikakken tsari na shugabanci tun a matakin jiha da kuma dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara. Wannan ƙungiya tana da state structure da patron structures da dukkanin abin da ake buƙata na tabbatar ƙungiya, wanda doka kamar yadda kuke tsarawa ta tabbatar da shi. Kamin in gabatar da 'yan tawagar da muke tare da su, zan nemi Malam Saminu don ya buɗe mana wannan zama da addu'a. Ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Alhaji Ado, da shi ma muna nan tare da shi. Honorable, kamar yadda ka sani, Malam Okashat Shinkafi dan cikin gida ne, a nan kasuwa ne. Honorable, kamar yadda ka sani, sunana Muhammad Sufiyanu Isa Gusau. Wannan ƙungiya ta ziyarci muhimman mutane a jihar Zamfara. Akwai babanmu sarkin yaƙin Gumi, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. Akwai ɗan gwagwarmaya wanda ya yi ruwa ya yi tsaki dare da rana don ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya yi nasara, kuma al'ummar jihar Zamfara su yi nasara, don nasarar Gamjin Gusau nasarar dukkanin al'ummar jihar Zamfara ce, Alhaji Lawali Barau Bungudu. Haka ma yanzu nan muka bar wurin malaminmu Malam Wadatau Madawaki, kuma yanzu cikin iyawa Allah muna nan wurin a Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda yana kan wakilcin ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe, kuma cikin yadda da amincewa ta Allah, Allah ya sake bashi wata dama ta shekaru 4. Allah ya ƙara lullunka masa albarkacin Alkur'ani. Wannan tafiya tafiya ce wadda ta zama wajibi ga mu matasa mu goyi bayan ƙudurin mai daraja zababben gwamnan jiha kuma Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal Dare, duba da ƙudurin da yake da shi na ganin cewa ya haɓaka kasuwanci a jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ce ta yasa ta goyi bayan shugabanmu Alhaji Muhammad Zubairu da yake shugabanta haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, na ya cimma ƙudurora guda biyu tare da goyon bayan ku da amincewarku. Ƙuduri na farko, ya zama president na State Chamber of Commerce insha Allah. Ƙuduri na biyu, a mara wa ƙoƙarin ku tare da mai daraja gwamnan jiha na ganin cewa an haɓaka tattalin arziki da kasuwanci a jihar mu ta Zamfara.
Garin Gusau da Tsafe. Da wannan ne shugabannin wannan ƙungiya da mambobinta suka ga ya dace su zaƙalo ka domin su yi maka wani mukami na uba a cikin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda babu da lokaci kuma mutane suna jira, za mu yi amfani da wannan dama domin mu gabatar maka da takardar shaida na zaman ka uba a cikin wannan ƙungiya tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Of appointment. Allah taimake ka. Alhamdulillah. Kuma sha Allah. Daidai lokacin da honorable yake sa hannu, ina son yi amfani da wannan dama in sanar da kai cewa a ƙoƙarin da wannan ƙungiya take yi na tallafa wa ƙoƙarinku, ibtila'in da Allah ya aiko ma 'yan kasuwar Bebeji, wannan ƙungiya ƙarƙashin jagoranci Alhaji Muhammad Zubairu an gabatar da tallafi na naira miliyan 1 ga wannan ƙungiya, ga wannan 'yan kasuwa da ibtila'i na gobara ya same su. Haka ma a ranar nan sabuwar kasuwa akwai wasu 'yan uwanmu da Allah ya kawo ma ibtila'in gobara a cikin azumi, su ma an gabatar musu da tallafi na naira 300,000.
Honorable, wannan ƙungiya cikin gida ne, saboda haka za mu haɗu abin da ba mu haɗi ba duk inda mun kaci. Kamar yadda na faɗi nan, wannan ƙungiya tana ganin wannan gidan gidanta ne, cikin gida ne. Saboda haka za mu haɗi dukkanin abin da ba mu haɗi ba a wasu wurare da muka ci. Kai tsaye wannan ƙungiya da dukkanin magoya bayanta da shugabanninta suna neman tallafawa da gudunmuwarka na ganin tabbatu Alhaji Muhammad Zubairu a matsayin president na State Chamber of Commerce. Kuma muna da yaƙinin cewa insha Allah za ku bayar da taku gudunmuwa don ganin cewa wannan ƙuduri ya tabbata a jihar Zamfara insha Allah. Da kuma haka zan gabatar da Honorable Alhaji Kabiru Ahmadu Mai Palace don ya gabatar da jawabinsa.
Mina shaiɗanin rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma jagora, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya mai albarka, ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, masu girma jagorori, mataimaka na kowane fanni na wannan ƙungiya mai albarka, assalamu alaikum. Ina amfani da wannan dama domin in ɗan ba da haƙuri bisa ga delay da aka samu na ba a haɗu ba. Duk da yake ni na riga na baku time, shi ban san ya aka saba lokacin ba. Dan ga lokacin da na baku ba kowa, kusan ku kawai ne zaman jira, sai daga baya na ji an ce kuna wani wuri, saboda can ana sauri a yi kuma da wani abu. So shi yasa ko kafin ku zo kuma gidan ya riga ya cika, ana ta hayaniya. Duk da yake dai dukkan ku 'yan gwagwarmaya kuke gura ko saba da gidajen siyasa, so wannan ba wani abu ba ne na damuwa. So muna ba da haƙuri. Na biyu, ina godiya bisa ga zaƙalo ne da aka yi aka bani wannan jagoranci na ɗaya daga cikin wanda za su zamo uwaye masu ba da shawara a cikin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar 'yan kasuwa. Insha Allahu ta'ala na anshi wannan muƙami ko kuma wannan naɗi da aka mani da mutuntawa da girmamawa da kuma soyayya da kuma jin daɗi. Kuma insha Allahu ta'ala zan yi discharging duties ɗina in Allah ya yarda kamar yadda ya kamata. Insha Allahu zan rubuta takarda a rubuce in yi replying ƙungiya in tabbatar mata da na ansa, na ya kasance ƙungiya na da shi da cewa ta bani kuma na ansa. Insha Allahu ta'ala kamar yadda aka ma a rubuce, ni ma zan karama a rubuce. A legislator na zai rubuto kuma zai aiko ma ƙungiya insha Allahu ta'ala. Na biyu, kusan na san gwagwarmayar da ake ta yi na wannan ƙungiya tun daga ran da aka fara ta har zuwa yau. Na san no doubt about it, duk wanda yake nan wuri ya san dangantaka ta da shi Muhammadu, wanda ba a buƙata a faɗi ta ko a maimaita ta. A tarihi na rayuwata ina ganin ban da wani aboki wanda mutane suka sani da shi da ya tilo wanda da an faɗi shi dai shi ne wanda shi ina ganin duk wanda za ka kawo sai dai ka kawo wani bayan shi. Tun primary 1 muke tare da shi har yau. So islamiyya tare, haka Allah ya haɗa mu har inda ake yau, kuma ba a taɓa rabuwa ba, kuma da siyasa da ba siyasa kuma still dai taron tana nan a riƙe ta. So alhamdulillahi na riga na san kun san duk abin da yake ciki, na san dole na sani dole zai gaya mani, zai same ni ko wani abu. Haka zalika ni ma duk abin da nake ciki dole zai sani. Shi yasa ko mutane da nima na da sun ganai za su ga sun ganni ko da wani abu makamancin wannan. So na san sadda aka ɗauko wannan gwagwarmaya kuma na san me ake cikinta. Sannan na gaya mai wasu abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na ce mishi abu ne wanda yake an ma yi shi an gama ita wannan ƙungiya. Ni gare ni ba wani tarnaƙi wanda zai wai hana yiwuwar shi da ikon Allah. Ni ban gan shi ba, ban kuma san shi ba. Gwagwarmaya ce already mun saba da ita. Kuma mu duk abin da muke samu na jagoranci ko na shugabanci ba mu cika samu ne ba on a platter gold irin wai ya zo da sauƙi. A'a, sai an yi gwagwarmaya, ƙarshe sai a ja sai a saka muna. Normally haka muke gwagwarmayar mu. So shi tabbatuwa wannan jagoranci wannan ƙungiya insha Allah ta'ala ni ina ganin an riga an samar da shi. Saboda yanzu haka akwai abubuwan da na ɗan hitar na tsara wanda nake so in sharing da shi, dama ina jiran sai ƙungiya ta zo. Insha Allah zan bashi shawarwari waɗanda za su ƙara taimakawa wajen tabbatuwa ita ƙungiya.
Wani mutane kusan uku huɗu sun zo sun same ni: "Muhammadu abokinka ne, ya kamata ka mai magana akan kaza da kaza da kaza da kaza." Na ce musu, "To mi an kai?" Suka ce ai magana akan ƙungiya, jagorancin ƙungiya, wasu na cewa ni na sa shi kaza kaza da sauransu. Na ce ko da ni na sa Muhammadu bai zama laifi ba ga abin da aka aikatawa, balantana yana da dama na ya je ya yi abin da yake so ya yi, kuma ya zo ya neme ni, kuma in bashi goyon baya, kuma a yi shi, kuma a tabbatar da shi. So abin da ya yi ko aka yi ko aka tsara ko suka tsara ba laifi ba ne, dan sun tsara shi akan cancanta da kuma akan abin da ya kamata a yi ne kuma an yi. So sauran abubuwa, ku in kuna da wani ɓangare, a yi haƙuri ku biyo baya, shi mai laya yake mai zamani, haka abin yake, sai a wuce wurin a san cewa an wuce. So insha Allah ni na ba ku tabbaci gehe na dai ban tunanin akwai wata damuwa, kuma duk wani wanda muke ganin zai ba mu damuwa, zan iya wanke kahuna ko ne in je in same shi, mu zauna mu fahimtar da shi dalilin da yasa muke goyon bayan wannan tsarin ga yanzu da kuma wannan mazhaba. Saboda mu da ake zaɓe a siyasa, mu muke da sanayya wa'anda mutane ne suke riƙe mana gwagwarmaya, wa'anda mutane ne ke rage muna hidimomin al'umma, wa'anda mutane ne in mun tashi tura su ɗaya za mu yi su je su muna. So don haka mu ma dole mutanen nan mu tabbatar da cewa su ne sun ka kahu ga mu'amala, saboda su ka taimakon mu wajen samun nasarorin mu a siyasance. So kowa ne muka wannan bayani, ina ganin koya yake dole ya fahimce mu, especially la'akari da cewa yanzu dama gwamnatin kuma Allah ya ƙara ba mu ita. So haka za a yi haƙuri mu dama kuma a sha haka na insha Allah ta'ala. So wannan ina ba da wannan tabbaci. Na biyu, issue na chamber, shi ma abu ne wanda yake ba wata wahala da za a sha wajen samar da shi. Wahalar shi guda shine, kullum ina gaya musu, in za ka nemi abu sai ka san me kake nema. Shi jagoranci, shugabanci ko neman abu, especially ga wannan gwamnati tamu da za ta zo ta Dauda, so yana da kyau ka zauna kai in-depth study na abun da kake nema, ka san abun, ka san ya yake. Saboda akwai every tendency in an gabatar ma Dauda da kai ce kira shi, da ya kira ka yana tambayi ka mi kaza, ya za mu yi kaza, ya kamata a yi kaza, ya kamata a samar da kaza. Ya kamata in ana neman can ba a san me ake ce ma can ba, me ake ce ma can ba, menene abubuwan da can ba ta kunsa, sannan menene alaƙar can ba da 'yan kasuwa, sannan ya za ka yi kai da ka neman can ba, wani irin initiative ne za ka zo da shi da za ka iya convincing ɗin shugabancin yanzu su yadda su baka can ba. In ina gwamna ka zo an haka mun wani zai nemi can ba, zan tambaye ka yanzu, ka ɗauka cewa zan baka can ba, ta ya za ka taimake ni in samo kuɗi 2 billion in ba 'yan kasuwa? Yi min bayani in ji. Daga ɗauka saitin bayanin ka zan gano ka san inda ka dosa, ka san me kake yi, ka san abin da ake ce ma can ba, ka kuma san ya za ka yi. Ba kawai a yi ɗiba kar mahaukaciya ba ga mu'amala. So na gaya mai irin abubuwan, kuma suna cikin abubuwan da na tsatsara mai, wa'anda na cire nake so in bashi, in ƙara mai ganawa abu ya ƙara da nashi da naku gaba ɗaya a tayas, a san cewa an san menene ake ciki. A tsarin da ya danganci 'yan kasuwa, ƙungiya koyaushe unhaninta ita ce jagora, ita ce direba ta saukar da mutane tashoshinsu da suke buƙata. Wa'anne tashoshi ne 'yan kasuwa ke buƙata? Menene matsalar 'yan kasuwa? Menene damuwar 'yan kasuwa? Ya za a yi ƙungiya ta zama alpha and omega wajen samar da maslaha da sauƙi ga 'yan kasuwa? Mi wani tsari ƙungiya ta yi, mi ta yi, mi ta shirya, ta ya za ta samar da wa'annan abubuwan? Ya za a yi ƙungiya ta yi overcoming nata challenges? Sannan yau in misali ƙungiya ta samu kuɗi ko an samu mata da kuɗi biliyan kaza, wani mataki ne mafi sauƙi da ƙungiya za ta bi ta tabbatar da kuɗaɗen nan sun kai ga 'yan kasuwa? Wani tsari take da shi? Ya abun yake? Ya ake yi? Duka wannan is very important a ce ƙungiya na riga na san kuna da shi, kuma ya kasance cewa ƙungiya tana da comprehensive tsari da abun da ya kamata. Yau ko da wasa aka tambayi chairman, shin yanzu 'yan kasuwa 'yan provision ku nawa ne a Gusau Local Government? Nawa gare ku a Gusau Local Government? Ya kamata chairman akwai wannan direct, 'yan kasuwa masu provision mataki kaza muke da su, akwai masu provision na kaza, akwai 'yan provision na kaza, akwai 'yan provision na kaza, a mataki na kaza muna da kaza, a mataki na kaza muna da kaza, a mataki na kiosk muna da kaza. Kai ka ce za ka yi jagoranci, kai ka ce za ka yi shugabanci, to wajibinka ne ka ɓata lokaci ka gano matsalar al'umma don ka sanya za ka taimake su kwalkwan musu da ita. Wannan na cikin ka'idodi da shika-shikai na jagoranci. Kamar mu ne a gidan siyasa, idan ka yadda za ka yi, ka aminta za ka yi, so dole ka yi haƙuri da gwagwarmayar mutane, a shigo nan a zage ka, a gaya ma magana, a take ka, a yi wa, a yi wa, baka da lokacin ka, amma dai dole ka yi haƙuri ka tsaya ka saurari al'umma saboda kai ka ce za ka yi. So ina kira gare ku, yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ma ƙungiya martaba da kima a san cewa tana da tsare-tsarenta, first hand information da ta san me take yi da kuma abubuwan da za a yi. Lokacin Gwamnatin Matawalle an samu kuɗi ga 'yan kasuwa. Ni na cikin wanda muka yi ta magana da shi ga lokacin yadda za a rabar da kuɗin. Finally, abin da ya hokke da shi cewa ƙungiya ba ta shirya ba, ba ta tsari, don haka bai iya saka musu kuɗi in ba su da tsari. Shi kuma under ministry tashi ta kasuwanci ba su son su raba kuɗin ba tare da ƙungiya ba, yadda su tsarin su yake da sun kace. Don haka su ƙungiya ba ta shirya ba, don haka ba za su bar kuɗi ba. Menene rashin shirin ƙungiya? Babu data. Kuma tambayar dai musu shine, ina data take ta 'yan kasuwa? A bani. In an ban data, in na baku 2 billion, ta yaya za a biya ni 2 billion? Ya za a dawo da su? Ya za ku tabbata kuɗin sun dawo? Idan ba su dawo ba, me ya kamata a yi? Duka ƙungiya ba ta ansa wannan tambayoyi ba. Idan za a ɗauki kuɗi a ba mutum ya yi sana'a, gwamnati na da mataki kala biyu: tana da mataki na tallafi, tana da mataki na bashi. Dukkan su matakai ne na taimaka ma 'yan kasuwa. Na bashi haƙƙi ne, in an ka baka sai ka dawo da shi. Na tallafi wannan shine ya danganta da yadda an ka samo shi da an ka hito da shi. Duka sai an yi wannan. So dole ƙungiya ta san irin wannan tsare-tsaren, ya za a yi ta nemo ma 'yan kasuwa taimako na tallafi da na bashi, duka guda biyu. Sannan ta ya za a biya bashi in an samu bashi, wani mataki za a ɗauka? Dan dorar da kun kai arba da gwamna, shi wannan gwamna namu zaɓaɓɓe, wa'annan maganganu su ne abin da a bisa teburi ne. Mun yi wa'annan magana da shi, su ya ƙirga akan abin da danganci 'yan kasuwa. Amma tambayar da yake mana shine, to yanzu wani abu ɗauka mun ba 'yan kasuwa 5 billion loan, ya za a yi mutumin da yake ƙaura yana kasuwanci cikin 5 billion yana iya samun miliyan 2 ko 3 ya ƙara majari ne? Sannan ya za a iya rara kuɗin? Wace hanya za a bi? Na ce mishi a ina tunanin su ƙungiyoyin 'yan kasuwa suna da tentative tsari na irin waɗannan abubuwa. So shi yasa nake sharing wannan information ɗin da ku don ku shirya mai battle ɗin. Aiki ne ja. In ka cire mu 'yan siyasa, babu mutanen da suke da rassa da yawa kamar 'yan kasuwa. In ka ce haɗaɗɗen ƙungiyar 'yan kasuwa, to ni gare ni duk wanda ka saye ka sayarwa ɗan kasuwa ne. Da mai sai da tuwo, da mai sai da provision, da mai sai da haci, da mai sai da rago, da mai sai da mota, da mai sai da kaza, da mai sai da kaza, kowa ya shigo ciki. To ya tsarin yake? Ku kuka sani da tsarin ku yake. Maybe ana ɗauko rassa na ciyamoma, akwai ciyaman na 'yan mota, akwai ciyaman na 'yan kara, akwai ciyaman na 'yan provision, akwai ciyaman na 'yan tuwo, akwai ciyaman na 'yan haci. Sai a ce wa'yan ga ciyamoma su ne muka haɗu da su. Your Excellency, in mun ba da bashi 'yan mota, to mun ba ku 1 billion naira, ku kawo da list ɗin waɗanda za a ba 1 billion naira da kamfanoninsu da komi. Kowa yana da lista, yana da kaza, yana da kaza, ga yadda za a ba da kuɗi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi recovery na kuɗi. So ƙarshen game ɗin shine, idan kuɗi ba a biya ba, me za a yi? Duk wannan suggestion ɗinku ne, ku za ku kawo wannan mahita. In ba a biya kuɗi ba, ya za a yi? Kama mutane za a yi? Ya za a yi? Ya rage gare ku kusan za ku ba da ansar wannan tambaya. Mu da 'yan son ku mai da hankali ku kalla ya za ku bullo ma wannan matsala. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa, to dukka category na mai saye da sayarwa ya haɗa ciki. So ya za ku kasa rassanta? Ya za ku yi tsarin? Ya za ku hitar da tsarin? Ina maimaita muku, ina gaya muku, mai girma gwamna abin da yake cewa bai baka mukami ko aiki sai fa ka san abin da aikin nan yake ciki. Haka yake gaya mana, honorable, in za ku kawo mana mutane, ku kawo wanda in mun ka tambaye shi ɗaya biyu zai iya ba mu ansa. Mu kuma tabbacin da muke bashi, duk abin da aka faɗa buƙatar Zamfara akwai ta. Duk abin da haka so ko nan cike ɗaya, wallahi muna hitar da wanda za su mulki Zamfara lahiya lau, kuma a yi ta a wuce wurin. So sometimes abin da kawai muke samu shine ɓata lokacin a yi aikin, shi yake ba mu wahala. A zauna a ɓata dare a hitar da tsare-tsare, mutum ya yi nazari da sauran abubuwa duka. Is good. Ƙungiya again, muna da bankuna da ke ba da abubuwa na taimako na tallafi. Dukkan 'yan majalisun da muke da su da sanatocinmu, takarda ta rubuta musu a ƙungiya ta rubuta musu takarda a rubuce, a aika musu ofisosinsu, ƙungiya ta tada kwamiti ya je ya same su. Haƙƙinmu ne mu shiga waɗannan wuraren tare da ƙungiya, mu yi jagorancin nemo ma ƙungiya wasu abubuwa na tallafi ko na loan ga 'yan kasuwa daga bankunan da an ka tanada don su ba da tallafi ga irin abubuwa, la'akari da mafi yawan jihar Zamfara an cire mana da irin abubuwa. Na san tsohon chairman na can ba mai unguwa ya yi ƙoƙari don ya yi ta zuwa ofis ina, mun je wurare da yawa da su. Na rubuta leta, na san na rubuta leta da yawa na bashi, sun je wurare da yawa na irin abubuwa. So irin wannan abun a ƙungiyar 'yan kasuwa duk a kalli yiwuwar yi irin wa'annan abubuwa, tsara wa'annan abubuwa, da kuma yadda za a san gudanar da irin wa'annan abubuwa. Misali, in ka ɗauki bankuna da muke da su a jihar Zamfara, Akwai abin da muke cewa community services na bankuna, wanda Zamfara ce kawai zaka isko bankuna mu duk ba su irin wannan abubuwa, saboda babu ƙungiya ko gwamnati ya tadda mu ta yi checkmating nasu ga abin da sun kai ko abin da ba su yi ba. Yanzu misali, in ka je Kaduna, kowane banki ya ɗauki roundabout guda, shi ka gyaranta, shi ka maintain ɗinta, shi ka kula da ita, sai ka sa symbol na tallar kamfani abin ga ka. Don haka gyaranta da hentinta da komi nata yana haƙƙinka. Kuma ƙungiyoyi na 'yan kasuwa su suke tabbatar da bankuna sun yi wa'annan abubuwa, saboda yana ɗaya daga cikin community service. Ƙungiyar 'yan kasuwa ba wai 'yan kasuwa ba kawai, a'a, duk al'umma generally, har ma'aikacin gwamnati ya faɗa cikin abun ga 'yan kasuwa. Don haka in an gyara roundabout, dan ma'aikacin dan kasuwa, ma'aikaci na gwamnati zai more, dan kasuwa zai more. Therefore ƙungiya ta yi wani aiki wanda ya kamata ta yi na ganin cewa ta isko banki, ta ba shi shawara, ta gaya mai mafi yawan kuɗin da aka kawo na 'yan kasuwa ne. Don haka mu a matsayin na ƙungiyar 'yan kasuwa muna so mu san menene kuke yi ma mutane a community services. Wasu jihohi mun ga ana yi. In ka je yanzu irin Kano, su ma duk inda ka isko roundabout ka ga banki da sunan su, to waɗanda ba ɗin su ce su ka maintenance ɗinta, su ka kula da dattinta da hentinta da sa mata wuta da mata designing duk shekara. El Rufai haka yake, duk shekara kowane banki sai ya gyara kahin sallah da Xmas, sai ka gyara roundabout ɗinka, ko ka sake mata tsari, ko kai mata henti, ko ka sa fulawoyi, ka sa wuta. Haka zaka je ka ga UBE, Zenith Bank, haka duka kowa guda guda da sauran abubuwa. So duka wannan abubuwan ku sa su cikin nazari, ku ga za su iya yiwuwa a gare mu, ta ya za ku bullo mu abun, ya za ku yi musu, ya za a yi musu. Zuwan ku Bebeji Plaza da kuka ba da tallafi na 1 miliyan abu ne na a jinjina kuma a yaba. Kun yi ƙoƙari matuƙar gaske, kuma wannan abun da kuka yi ya je longo, ya kai saƙon, ya kai inda ba ku taɓa tunanin ya kai ba. Saboda ina wani wuri an ka lalabo ni ga wannan abun da an ka ce mana ai ga abun da ake ciki, ga kaza, ga kaza. Na ce to shine abun da muke nuna muku na cewa an samar da canji, ba kamar inda ake canda ba. Dan in canda ne ba kama sanin ya ma ake ciki ba, amma damu ba, sai dai a yi ta abu yar ɗaki yar ɗaki, kumbiya kumbiya da sauransu. To wannan karon hudda ta dawo ga matasa, kuma alhamdulillah matasa sun yi taking over, kuma an fara samun canji, kuma an samu abun da ake buƙata, kuma alhamdulillah abubuwa sun saitu. Don haka in Allah ya so ya da kamar nake gaya muku, duk abin da wannan ƙungiya za ta yi da ni ciki, duk kalubalen da ake ganin ƙungiya ta fuskanta, ƙungiya ta zo ta same ni mu zauna mu yi shawara. Inda ake ganin sai na je, na alƙawarin zan saka hula mu je a zauna a yi magana. Wanda ya kamata a yi magana da shi, insha Allah za a yi magana da su. Duka dai gwagwarmayar nan ne. Yau aka nemi mai girma gwamna aka sanar da shi, aka nemi mai girma sanata aka sanar da su, da sauran wanda suke abun ga ina ganin magana ta ƙare. Duka waɗannan mutane babu wanda ban iya zuwa in zauna a ƙasa in roƙa, ranka ya taimakan mu na ƙungiyar nan tamu ce, tawa ce, a ban man ni nake son in jagorance ta. Na yi imani nan gwamna haka zai yadda ya bani, na yi imani na yi masanata haka zai yadda ya bani, da duk wani wanda yake ganin yana da wani ja a cikin mu'amalar. In na je na roƙa, na tabbata sun san duk abin da zan roƙa kuma abin zan ce abin man, to duka unhaninmu ne gaba ɗayan mu. So ban tunanin a tsaya jayayya a ce a'a ba za a yi ba ko ba za a bayar ba. Wayanda ke neman ta wani ɓangare ko wani abu ko su wane ne ma muna iya kiran su a lura da su, to zo kai in ma akwai nauyi to wane ya hankuri, tunda an yi wancan karnin, yanzu mun canza tsari ga abin da muke so a yi, ku ku yi kaza, ku koma kaza, a koma mataki kaza. Insha Allah ina ganin da mu yi haka ba wani tashin hankali ga wannan lamari. In Allah ya yarda an wuce wurin. Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya muna, Allah ya ba mu nasara. Takarda da an ka rubuta mana mai girma chairman, duk da na acknowledge a dan gyara man, dan suna da an ka rubuta Kabiru Ahmadu, ya kamata a rubuta mukami na da komi gare shi, ba a yi man ba. To da Allah amma sai a gyara man. A'a, ba ma honorable ba dai, ai member nake, sai a sa mu office dina yawa abun nan. So ina godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Gumi, Alhaji Mai Buhu Gumi ya ce mu gaya maka cewa mun je wuri ne kuma mun gaya maka bukatarmu. Mun je wurin malaminmu Malam Ratoma Dawaki, shi ma ya ba da irin wanga saƙon. Haka mun gaya ma amininka, ka san aikin shi a majalisa, Alhaji Lawali Barau, shi ma ya ba mu irin wanga saƙon, ya ce mu gabatar ma da cewa da goyon bayan shi, kuma ya ce mu isan ma da saƙon insha Allah. Da kuma haka zan gabatar da abin magana ga Malam Jamilu ya yi jawabin godiya kuma.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusan in ce wannan addu'a da za mu yi addu'a ce ta ruhiwa ta kai ƙarshen abin da muke tunani na gwagwarmayar kahuwar wannan ƙungiya da kuma shugabancin da muke neman ma Alhaji Muhammad Zubairu na Chamber of Commerce. Kusan insha Allahu wannan ta zo ƙarshe. Domin Alhaji Kabiru Mai Palace shi a uwa shi a uba game da wannan tahiyat. Shi yasa muka kawo zuwa wajen shi ƙarshe.
To alhamdulillah, kowa ya ji ma kunni nai, ya ji ma abin da annan, kowa zai hita da ƙarfin gwiwa cewa wagga gwagwarmaya an kai ƙarshen ta. Fatanmu Ubangiji Allah mana jagoranci. Sai abu na biyu da nake ɗan son ƙara da shi wajen shi mai girma zababben ɗan majalisa shine akan mu 'yan kasuwar jihar Zamfara. Tsakani da Allah, muna zagaya jihohi daban-daban, wallahi an baro mu baya. Ƙaramin misali, mun tafi Kano tare da ni da Alhaji Usman Isa, chairman na youth. Mun haɗu da wani ɗan kasuwa, muka yi magana cewa mun kira ka mu same ka ba. Ya ce ai da su da mai girma gwamna sun tahi, ya gayyace su, su 'yan kasuwa za su je wajen sarkin musulmi su mai gaisuwar rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shagari lokacin da ya rasu. Nan ne muke tattauna da shi, ce ai babu abin da ake yi gwamnatance sai an nemo 'yan kasuwa. Sannan kuma shi ke jagoranta su, suna zuwa Cana waje wajen odo kayayyaki daban-daban. Akwai wani lokaci da muka ga wani magi mai zabo, amma ba ainihin wancan na waje ba. Sai ce mana ai wani Ahmad ne dan Kano mun ka je da shi can, yasa an kai mashi wannan niya aka shigo da shi. Mai girma dan majalisa, cikin damar da Allah ya baka, muna roƙonka, 'yan kasuwanmu inda ce wai a zero level, ina ganin ban yi kuskure ba. Tsakanin da Allah, har yanzu muna kasa saman kanta ne taro da kobo da sisi, kuma muna tsammani, muna ma Allah kyakkyawan zaton lokaci ya zo wanda za mu zama mega business people. Domin mi za mu wuce maganar Najeriya. Muna wata da Allah haɗa mu cikin ɗakin ga da kai, Allah ka haɗa mu cikin jirgi da kai, za mu je ƙasashen waje wajen neman hanyoyin bunƙasa kasuwanci a jihar Zamfara. Ina magana ba ma a gwamnati, a madadin kai Alhaji Kabiru Mai Palace ɗan majalisa, hita batun kowa, domin mu a wurinka daban ne, kai a wurinmu daban ne. Wasu mutane ne na yankin jikinka, kai kuma wani yanki ne daga cikin jikinmu. Tsakani da Allah, magana ka ta farko, duk an haga Alhaji Muhammadu aka ce kai, an gama. Idan an haganka aka ce shi, an gama. Idan aka ce Alhaji Muhammadu Zubairu game da gidan kasuwa, ita ta yi shi, ita ta haihe shi, ita mai riga, ita mai wando, to ƙarƙashin tahiyar shi ake wannan. Fatanmu, manuhohin da kake da su na alkhairi akan 'yan kasuwa, Allah ka cika maka, Allah ka ƙarfafe ka. Jama'a, sai mu yi salati. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka zamnar da jihar mu lafiya. Fitintunun da ke damu mu, Allah ka yaye muna. Allah ka amintar da mu. Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu. Wannan gwamnati, Allah ka yi mata albarka, Allah ka yi mata jagoranci. Duk abin da za ta yi, Allah ka aza ta ga daidai, Allah ka aza ta ga aikata daidai. Alhaji Kabiru Mai Palace, Allah ka karfafe ka, Allah ka tsare ka, Allah ya kare ka. Ya Allah ya ma kariya irin kariyar da ya maka inda ka hito. Ya Allah ka sa kana cikin waɗanda za su jagoranci jihar Zamfara, mu samu matashi mai ƙarfi a jika wanda za mu je wajen shi ba tare da shamaki ba. Allah ka ƙarfafe ka, Allah ka tsare ka. Duk inda ka sa gaba, Allah ka baka ikon kaiwa. Manuhoyinka na alkhairi, Allah ka baka ikon cika su. Allah ka ɗaga darajarka. Duk abin da kaka ji mu tsoro, Allah ka nisanta ka gare shi. Duk abin da kake nema na alkhairi, ya Allah ka baka shi. Allah ka amintar da kai. Duk yadda kake so ka taimaka ma al'umma, Allah ka baka iko. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.